Haske ya billo, ana ta Hausa bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, muna birnin Kanon Dabo a nahiyar Najeriya, inda muka tsinkayi manyan titunan garin Kano. A gwamnati ta kafa doka na 'yan adaidaita sahu, wato keke napep, wato ba sa zirga-zirga a saman titunan, kuma ga 'yan kasuwa, ga 'yan makaranta, ga ma'aikata, ga kuma wayanda ke zuwa lalurai kamar asibiti da sauransu. A inda za mu zanta da mutane ɗaya bayan ɗaya domin mu ji wannan abu me zai haifar kuma menene nasararsa. Za mu zanta kuma ƙarshe daga masu faɗi aji a cikin jihar Kano kamar manya-manya domin su tofa albarkacin bakinsu a kan wannan al'amari, domin mu ji ina aka dosa, sannan kuma menene ya kamata a bi a shawo kan wannan lamari.
Haske ya billo, ana ta Hausa bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
Kamar yadda kuke gani a halin yanzu, gwamnatin jihar Kano ta kafa doka wadda ta sahu, wato keke napep, da ba ta yawo a wasu manyan tituna da ke jihar Kano. Wannan abu mun tattauna da al'ummomin jihar Kano, a wannan abu bai masu daɗi ba. Wasu kuma suna tofa albarkacin bakinsu a game da sassauci da su da gwamnati da kuma 'yan adaidaita sahu. Ku kasance da mu, za ku ji ƙarashin bayani akan wannan shiri.
Haske ya billo, ana ta Hausa bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
A masu kallon mu, a halin yanzu muna tare da wata hajiya, za mu so mu ji sunan ki, hajiya.
Sunana Zulaihat Yahaya.
To Hajiya Zulaihat, mun ganki a saman titi kuma ga doka gwamnati ta kafa ta a daidaita sahu.
To gaskiya ba kyau kuma ba mu ji daɗi ba. Wannan masifa da ya ɗora jama'an annabi a kai. To duk wanda akwai hannun shi a cikin wannan ɗora ma bayan Allah masifa da wannan wahala da wannan wahalhalu, duk wanda akwai hannun shi a ciki, Ubangiji Allah ya fi ma bayan Allah da hakkinsa.
To hajiya, kamar wannan abu bai maku daɗi ba.
Bai yi daɗi ba, ba daɗi, don ga bayan Allah birjin a titi.
To baki tunanin wani tsari ne domin a taimaki talaka?
Wallahi ba wani tsari, ba wani tsari wanda ya wuci muna kai muna dawa a daidaita sahu, muna neman abincinmu. To amma masifan da suka ɗora ma mutane, Allah ya ɗora musu kawai, shi kenan magana. Domin duk abin da aka zai zama fitina, ba na mutum ɗaya ba, ba na mutum biyu ba, mu kai ƙara ga Allah. Allah shi ne zai bi mana hakkinmu. Ba wani tsari wanda aka ɗora mutane a ciki illa wahala. Da farko tukun shi wannan mota ba zai kai ka inda zaka je ba, iyaka ya ije ka a titi, layin da zaka shiga wani bai da lafiya, wani mara lafiya aka ɗauko. Ga mu yanzu a cikin nan a jere a bakin titi, al'umman annabi ne birjin, ana neman inda za a yi, ba yadda za a yi.
To a matsayin ki na 'yan Najeriya kuma 'yar Kano wadda kuma wannan abu ya shafe ki, a menene kiran ki ga ita gwamnatin da ta kafa wannan doka?
Na?
Me kiran ki ga gwamnatin da ta kafa wannan dokai?
To gaskiya kirana da gwamnati da ta kafa wannan doka a Kano, da Allah ta nemi masu bata shawara na gari su bata shawara ta janye shi, don bai dace ba. Da zai walƙata a sa masa abin hanga ya ga al'umman annabi a titi, shi ma abin ba zai ba shi sha'awa ba.
To a matsayin ki na dattijiya, wannan abu me zai haifar nan gaba?
Wallahi ba zai haifi komai ba, ba abin da zai, dan ba zai haifi alheri ba, ba zai haifi ɗa mai ido ba. Domin yanzu gurin cunkoso akwai sace-sace. Wane ne mijinta zai da ta zo ta tsaya titi ta samu mintoci da awoyi kafin ta samu abin tafiya? Babu. Yanzu ga al'umman annabin a tsaye ba bus din, ga mu a tare kaman ƙasa amma ba mota. To kana fito gidanka za ka shiga a daidaita ka tafi duk inda za ka je. To amma gaskiya ya haska ko kuma masu bashi shawara su bashi shawara na gari.
To duba da yadda siyasa ta yankuro, ga kuma 'yan takarkaru na ta alƙawulla, kuma wannan gwamnati ta muku alƙawullan cewa kila za ku daidaita sahu ku ji daɗin rayuwarku. A menene kiran ki ga 'yan siyasa da ke kan gaba?
Wannan masu fito da wannan su sun fito da abin da ma zai kashe musu siyasan ne. Don wallahi ko da mai niyan ƙaunar su yanzu ba zai ƙaunace su kuma ba. Shawara nake ba su da ba su ka fito da wannan masifan a cikin wannan tsari da jama'a suke ciki ba. Kila wanda ya ce yana son su ko da a baki ne ko a zuci ne, kila zai aikata. Amma yanzu fito da wannan wahala ya ƙara lalata al'amarinsu.
Me ya kiran ki ga mutanen Kano?
Kira na ga mutanen Kano, duk wanda aka shiga hakkin shi kai ƙara ga Allah.
Duk wanda aka danne mai hakkin shi ya kai ƙara ga Allah, dan da ba mu da ƙarfi ba za mu iya ba. In suna ganin sun fi ƙarfin mu, ai akwai Allah. Duk wanda aka shiga hakkin shi a kai ƙara da Allah, domin tun farko da an koma ga Allah wani wahalhalun ma da ba same shi ba.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, a har yanzu muna cikin birnin Kanon da a yanda gwamnati ta kafa doka na wasu hanyoyi manya-manya wanda a daidaita ba ta zuwa, wato keke napep. Ga dai wata baiwa Allah.
Da farko dai ni suna na Suhailat. Tukuna yau dai kwatsam sai muka tashi muka tsinci kanmu mun fito za mu hau abin hawa, sai aka ce yau masu adaidaita sahu ba sa nan. Dan yanzu da za ku duba ma za ku ga duk mutane ga su nan a bakin titi, kowa yana ta jiran abin hawa. Kuma an ce za a kawo wannan motar nan, boxes ɗin da aka ce za a kawo. To kuma yanzu gashi nan muna jira, duk da dai ni tun da na tsaya a nan bai fi guda biyu na gani ba. To kaga yanzu ya za a ce an kawo wannan buses ɗin guda biyu ta zo ta wuce, kuma ku dubi al'ummar da ke nan wajejen. To kaga ai abin ba zai ba, tunda kowa akwai wanda suka fito tun safe a nan wajejen suna neman a daidaita sahu amma ba su samu ba. To kaga wannan abun ba zai yi ba, tunda gaskiya yanzu kowa ya wahala. Akwai wanda zai je wajen aiki ya ga ya makara, kaga ba zai yiwu ba.
A matsayinki na 'yar ƙasa kuma 'yar jihar Kano, kina ga wannan abin ya yi daidai?
Gaskiya ni dai idan ni a nawa ra'ayi ne, gaskiya bai daidai ba. Saboda menene? A daidaita saunan babu inda ba ta shiga. Yanzu an riga an dakatar da ita, an ce ba zai yiwu ba. To kaga kuma zai zamana a ce tunda ita mota, dama a ce mota sun kawo ta mai yawa, wannan babu matsala. To mota kwata-kwata ba a kawo ta mai yawa ba, dan ni tunda na tsaya nan guda biyu na gani, kuma kowace in ta zo a cike, kuma ga al'umma ga baki ɗaya ga su nan duk kowa ya fito yana neman abun hawa.
To yanzu menene kiran ki ga gwamnatin Najeriya da kuma ita kanta gwamnatin jihar Kano gaba ɗaya?
To ni dai yanzu kira na dai da zan yi da gwamnatin jihar Kano, gaskiya dai ta duba ta tausaya wa talakawa. Gaskiya a dawo da wannan dokar a daidaita saunan, gaskiya a sauke ta, don gaskiya ba zai yi a ce wai an hana wai a daidaita sahu sintirin da suke yi, wai ko an datse daga nan wajejen inda a daidaita sahu ne za ta zo daga nan, a daidaita sahun ba za ta yi ba gaskiya.
A tunaninki Hajiya Suhailat, in wannan doka ba a janye ta ba, kina ga akwai wani abu da za ta haifar?
Eh to gaskiya mutane za su ringa wahala. Wani zai fita tun 7, to ya zo ya tsaya kusan awansa 2 ko 3 a nan wajejen, kaga ya riga ya makara. Makaranta ba za ta ɗauki excuse ko wajen aiki su ce ai babu ruwansu da abin hawa ba ko dan yanzu ma wasu motocin da irin haka like kamar private su suke zuwa suke wucewa suke iban fasinjoji, amma ba don haka ba wani sai dai ya haƙura ya koma. Gaskiya ina kira ga gwamnati, dan Allah dan Annabi ta dawo mana da haka a daidaita sahu in ma.
Kina ga yanzu lokacin siyasa ne, idan siyasa ta zo za a ci gaba da irin wannan dokoki, ya zai kasance ga ku wa'anda za ku zaɓa?
Eh to kaga yanzu lokacin siyasa ta matso, gaskiya kamata ya a ce kawai an ga an tsaye da dokokin nan gaskiya, saboda kaga yanzu duk wanda zai zo za a fuskanci ƙalubale, za a ce ai kaza lokacin gwamnatin wane, ai dokokin da aka saka ba mu ji daɗi ba, tunda gaskiya a ta sauna tana yi mana taimako.
Masu kallon mu, har yanzu muna wannan dandali na wato hana dokar a da sahu a manyan tituna a biranen Kano.
Sunana Khadija.
Hajiya Khadija, mun ganki a bisa hanya kuma kusan kaman kin daɗe a nan.
Gaskiya na daɗe a tsaye a nan wajen.
Me dalili?
Dalilin rashin ababen hawa da babu a manyan tituna.
Kamar wane irin ababen hawa, motoci?
A'a, mashinan a daidaita sahu masu kafa uku.
A me ya faru ne babu wa'annan mashin?
To, mu dai mun fito an ce dai babu ababen hawan, wai sai dai manyan motoci da za su kwashe mu. Kuma tun da na tsaya a nan guda ɗaya ce ta zo ta wuce, mota a cike ta zo ta wuce bata tsaya ba.
Ke yanzu wace anguwa ne zaki je?
Ni Aminu Kano zan je, asibitin Aminu Kano. Eh.
Da mara lafiya ke?
Ni zan je da kai kaina.
To kuma gashi kin samu jinkiri, wannan abu ya zaki aza shi akan faifai?
To, abin da ya babu daɗin ji saboda lalura ce ta fito da ni, kuma lalura da ta fito da ni gashi ta gagara in aiwatar da ita.
Lalura ce.
Lalura ce ta fito da ni, kuma ga lalurar ta sa gashi na ina tsaye babu abin hawan.
To anan menene kiran ki ga gwamnatin Kano da ta Najeriya baki ɗaya?
Kira na dai dan Allah dan Annabi a taimaki talaka, dan Allah a kawo mana ɗauki saboda wannan matsalar, ga 'yan makaranta, ga dattijawa, ga yara, har da masu jarabawa.
Ga masu rashin lafiya, kamar ni yanzu lalura ce ta fito da ni zan je asibiti, amma kuma gashi ina tsaye babu abin hawan. Gaskiya wannan abu ba zai haifar mana da alkhairi ba. Talakan da ake tausayi dai a zuwa ka mai ɗaukin nan. Wannan abu ba alkhairi gaskiya a tattare da shi, magana ta domin Allah. Saboda duk ga mu a tsaitsaye nan ma sama da mutum ɗari nawa muna tsaye muna jiran abin hawan nan. Yan makaranta, wallahi wata yan makaranta a nan sai juyawa ta tsallaka ta koma. Mutane da yawa duk sai dai wasu su ɗauka su tafi a kafa, wasu kuma sai dai su juya su koma. Duk kaga haka ai ba taimaki talakan Najeriya ba, magana ta gaskiya.
Gaskiya ne. To duba da yadda lokacin siyasa ya matso kuma wannan al'amari ya faru, ya kike ganin zai haifar da shi a batun siyasa?
A'a, ba zai haifar da abu mai daɗi ba, saboda tun da nake tsaye a wajen nan mutanen da suke faɗan mugayen kalamai akan abubuwan nan, alkaba'ai da ake ta jawowa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, to wannan abu ban ga ya kawo mafita akan siyasa ba gaskiya, sai dai ya ƙara ruguza siyasar ƙasar ma baki ɗaya, ba ma iya ta Kano ba kawai.
To ko kina da kira ga 'yan asalin jihar Kano waɗanda wannan abu ya shafa a Najeriya?
To kira na dai ɗaya ne zuwa biyu. Mu yi haƙuri, mu bi abin ta masalaha, ka a tada hankali, ka a hayaniya. Kuma gwamnatin da muke ikirari za ta yi mana adalci, to mu fito kwanmu da kwarkwatanmu don mu ga mun cimma manufanmu akan taro ta kawo mana ɗaukin da muke buƙata ta kawo mana. Shine kawai kira na ga 'yan uwa, don Allah a yi haƙuri. Lalura ita ta fito da mu, ba wanda zai fito da shi daga cikin gidansa sai lalura.
To muna so mu ji wannan abu ya yake a zuciyarku.
A'a, ba fa daɗi. Allah kaɗai ya san ƙunar da yake cikin zuciyata a yanzu wallahi, domin lalura ce ta fito da ni zan je asibiti, amma ina tsaye a wajen nan ba abin hawa.
Sunana Aisha.
Na'am, to mun ganki a saman titi, ina za ki?
Gaskiya mu dai dole sai Allah ya saka mana, saboda gashi nan tun ƙarfe 8 muke a nan gurin, har yanzu gashi yanzu 10 kusan da rabi ba mu ban nan gurin ba. To dole sai Allah ya saka mana.
Kina ga wannan abu gwamnati ba tsari ne ta yi ba wanda za ku ji daɗi?
Ba tsari ba ne, rashin adalci ne. Wannan rashin adalci ne. Kuma motar da aka ce an kawo, idan aka tsaya sai wanda ta ga dama take ɗauka motar. Motar ma sai ta ga wanda ta yi niyya take ɗauka.
To menene kiran ki ga gwamnati da ta kawo wannan?
Mu dai yanzu abin da za a mana, dole dai a ban mana yan adaidaita. Yan adaidaita namu ne, har ga Allah a ban mana yan adaidaita su ringa mana sana'a.
Da farko dai suna na Isa Ali Isaac, kuma ana kira na da Nasara. Wannan abu da aka yi mana gaskiya mu fa an taɓa zarafinmu, an ci zarafinmu. Kowa ya san da zamanmu kuma muna mugun taimakawa.
Tashi wanda kuma sana'a ka a daidaita, idan ka bar wannan a daidaita me za ka koma?
Wallahi idan na koma a in na ba a Daidaita Sahu tsaf, na rantse da girman Allah sai an dafe a layinmu. Dan mata ma sun daina wucewa, an gaya ma gaskiya mai gida.
Me zai faru?
Wallahi Allah kakaji ne suna yawo, yan wayoyin nan na duk ba a rasa ba wallahi, duk sai mun dan tattaba su yalla bai.
Gaskiya abin da na gani ne bai yi min daɗi ba gaba ɗaya. Yadda na ga mutane mata da maza 'yan makaranta masu tafiya wurin aiki a bakin titi, wayanda in na fito ƙarfe 7:30 ina wuce su in ga sun hau a daidaita sahu sun wuce sun tafi wurin aiki. Yau ga sha 10:30 mutane ana bakin titi ana tsaye, sakamakon wai cewa an hana 'yan adaidaita hawa manyan titika.
Matsayinka na matashi, me za ka ce kan wannan al'amari?
Gaskiya wannan al'amari bai yi ba. Ya kamata duk abin da za a dinga yi da tunani da kuma ganin abin da zai haifar nan gaba.
To masu kallon mu, mun samu bayanin wannan babban mota da wato mai girma Ganduje domin a samu sauƙi ga talaka, a hana 'yan adaidaita hawan babban titi a su bi ƙananan tituna domin rage cunkoso na Kano. A wannan mota da aka kawo, mun samu labarin cewa akwai kati kamar scratch card ne ake saya wanda za a gwada ma motan, sai ka gwada ma motan ma za ta buɗe ka shiga.
Dan iba ana iba, amma abin da yake wakana, ko da an je gurin wajen hawa ana hana wasu su hau, ana jifa mota, ana zagin mutane. In an zo sauka ana zagin mutane. Sannan kuma abin da ake so a duba, mutanen da suke kan titin Gwarzo Road ɗin nan daga Kabuga zuwa nan Janguza sun fi ƙarfin motar da za ta zo ta iba mutum, mota 10 da za ta zo ta ibi mutane har zuwa can lokaci, har zuwa can. Akwai jama'a da In sawu biyar mutum ɗaya zai yi, ba zai kwashe ta ba daga can zuwa nan.
To wane tsari kake ga za a yi a matsayin ka na matashi?
Tsarin da ya kamata a yi, kawo mota ba laifi ba ne, amma su ma daƙile su laifi ne. Akwai wanda zai ɗau kafa yanzu daga nan, daga Kabuga zai je Lungu, dole shi a nan za a ajiye shi. In ya ɗauki na Lungu, in ya fito, kafin ya samu a daidaita ko mota da za ta mai da shi inda yake, wata awa 1 ce zuwa 2 zai ɓata gun a tsaye.
Sunana
Abubakar, a wannan doka da aka kafa, me za ka ce a matsayinka na matashi a ɗan
To, alhamdulillahi, doka ta yi. Yau mun tashi mun wayi gari titi lafiya lau, ba bige mana yara, ba kura, sannan mutane sun samu damar zuwa wajen aiki lami lafiya. Kuma daidaita tana da girma titukan, kuma mu musu addu'a Allah ya ba su hanyar nema.
Sunana Ismail Hussein. Eh to, gaskiya a ra'ayina na wanda watakila wani lokaci ina da abin hawa, kuma wani lokaci mu ma takan iya kamawa mu yi amfani da su a daidaita sahu. So ina ganin abu ne in aka kalle shi ta ɓangare biyu tana da amfani wajen rage cunkoso ababen hawa akan manyan titunan da aka zaba, tunda ba duka tituna ba ne. Ta wani ɓangaren kuma za a ɗan sha wahala wajen harkan sufuri, musamman saboda rashin wadatacciyar su wa'annan manyan motocin, alternative kenan na transportation din. So amma mun sani komai da farko za a ɗan sha wahala. Amma watakila is an opportunity ma wasu su saka hannun jari su ƙara yawan motocin da za a yi sufurin da su na jama'a. To kai tsaye ba zan ce ba yi daidai ba, saboda kamar yadda na faɗa, policy ne wanda mu masu amfani da tituna, masu ababen hawa, motoci namu, mun za mu ɗan ji daɗinta gaskiya. Ba za ka samu cunkoso ba gaira ba dalili ba, kusan musamman ma wayannan manyan tituna. Muna tunanin kaman akwai masu providing essential services a kansu, kamar irin su asibitoci, kamar to za ka samu mutum yana da mara lafiya, in ba cunkoson akan titi za ka yi zuwa kai tsaye lokaci aka. Na'am.
Shawarar ka ga gwamnati?
Eh, shawara na ga gwamnati shine in aka tashi irin wannan abun, yana da kyau a dan ba da lokaci kuma a dan yi creating awareness, mutane su fahimci ma menene ake so a yi, me amfaninsa, sannan me
Yaɗa manufar mutane su
su fahimta tukunna. Eh, zai rage raɗaɗin abun ko da an samu a tashi 24 hours kawai ka ba da abun nan aje a yi.
wayi gari kawai
Eh, ni kawai shine shawara ta. Al'umma su yi haƙuri. Gwamnati in ta kawo abu, dole suna da inda suke hanganta na amfanuwanta ga jama'a. Eh, amma watakila ba lokacin da ake sa ran ganin amfanin za a gani ba. Sai a ɗan yi haƙuri har Allah ya sa mu ga abin, kuma mai fatan Allah ya sa ya zama. Su yi haƙuri su ma, saboda dole an taba su, an takaita musu zirga-zirga ne. Abin da na kalla kenan, saboda zai zamanta cewar dan wani yanki ba zai zo wani yanki ba, zai gangaro wani yanki ya yi aiki ba, saboda dole za ka samu manyan tituna sun rarraba yankunan. Saboda haka ina jin wannan shine dai zai fi taba yan adadin sau. So su yi haƙuri, zai dan taba samun su shi ma a haka. Eh, so amma Allah ya taimake mu, Allah ya sa ya zama muna alkhairi.
To masu kallon mu, har wa yau dai muna cikin wannan shiri na Ku Matso Ku Gani, a wanda shiri ne wanda muka yi shi kai tsaye dangane da halin da Kanon Dabo ta tsinci kanta, musamman ga 'yan adaidaita sahu wanda suke hudodi a saman hanyoyin Kano, a wanda jihar ta ba da dokar cewa a wasu hanyoyi waɗanda suke manya ba a son a daidaita sahu, wato keke napep, tana zirga-zirga, wanda kuma ita gwamnati ta sau manyan motoci waɗanda za a iya transport, wato harkar zirga-zirga a cikin wannan gari, wanda kuma wa'annan motoci iya inda za ka duka ₦30. Abin da za mu so mu ji, ya kika ji wannan lamari?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya jama'a musulmi na jihar Kano gaba ɗaya. Ina wato ina taya muku kan halin da aka shiga a safiyar yau, wanda gaskiya an daɗe ba ɗan shiga irin wannan halin ba. Tun dai lokacin da aka ɗan samu aka ɗan taɓa yin yajin aiki wasu 'yan watanni can, to an shiga irin wannan, to daga shi dai ko kuma kafin shi.
Ba mu taɓa samun irin wannan matsala ba na abin hawa irin wannan mai tsanani dai haka. To a gaskiya yau an tashi an waye gari yara za su makaranta. Mu muna ta sauri, muna ce akan 8 ta yi yara ba su tafi makaranta ba, sai da muka gama kintsa su muka gyara kuma yara za su fita, sai suka dawo suka ce wai ga mutane can a bakin titi da 'yan makaranta da jama'a, ba abin hawa. To ba abin hawan nan ya ɗaga mana hankali gaskiya iyayen yara. To bayan yara sun daddawo kuma ni dai na tura aka je aka leƙa, na zo na ɗauki hijabi na bisa, sai na ga ma abun ai ya wuce ma misali, har da ma'aikatan da malaman makarantar da wane ne, tunda inda kake ba a nan kake koyarwa ba, dole sai ka hau abin hawa. Inda kake ba a nan za ka yi kasuwancin ka ba, dole sai ka hau abin hawa.
To za mu so mu ji kiran ki ga gwamnatin jihar Kano a bisa ga wannan doka.
To a gaskiya gwamnati dai ya kamata dai ta sassauta, amma ni a ganina duk da dai ana ganin dai mu manya ne, amma wallahi ya kamata a faɗi gaskiya.
To mama, duk da dai gwamnati ta so ababuwan hawa manya-manyan motoci a naira 30, kin ga mafi sauƙi kenan, kuma shi keke napep ɗin nan akalla wani sai ya biya 200 ko 300, kina ga wannan ba sauƙi ne ba?
Sauƙi ne, amma kafin sauƙin ya shigo gaskiya an shiga tsanani. Ba za a yi saurin dakatar da su ko a canja musu hanyar tafiya ba, kuma mutane ba su riga sun san halin da ake ciki ba, kawai sai dai su ji an ce an waye gari ba tafiya. To irin wannan ya tayar wa mutane da hankali gaskiya.
To baya ga 'yan makaranta da kike da su, ba da yara wanda ke hawan keke napep su yi amfani da shi?
To yara da suke amfani da keke napep, to karewa ma jiya na dawo daga Katsina zan zo gida wajen 10 shaura, na rasa ma keke napep da zai kawo ni gida. Kuma nan na yi waya, yaro zai je ya ɗauko ni, shi ma ce ba da mafita, 10 ta kusa. To ana cikin wannan tsananin halin doka kuma ga wannan ya shigo, ai abin yayi yawa. Kuma a hali a gaskiya mu gwamna dai bai mana adalci yadda ya kamata ba, saboda gaskiya 'yan jihar Kano talakawa sun zage sun zaɓe shi, kuma ya samu goyon baya 100%, amma kuma ya za a ce su za su fara shan wahala a irin wannan yanayin? Gaskiya an takura.
A iya tsarin gwamnati tana kawo wasu abubuwa kila don talaka ya samu sauƙi na ganin cewa an samu ragowar kuɗin tafiya. Kina ga wannan ba sauƙi ne ba?
Sauƙi ne, amma sauƙin ya shiga tsanani, tsananin ma yi tsanani. Kyau sai an riga an wadatar, an shigo da kayan aiki da wanda za a samu sauƙin sannan a sanar. Ko kuma to ni a gani na ma ai jihar Kano abun hawa a har yanzu duk yawan adai sau bata wadata ba. To kuma abin da zai kawo yanzu wanda zai kawo sauƙi, ai su ma ba wadata za su yi ba, ba za su isa ba. Kyau da an bar 'yan adaidaita son suna yi, wa'annan na yi, wanda za a kawo sababbi a hankali ana janyewa ana janyewa, wani ya karɓi facis ɗan adaidaita sahu.
Me ya shawara ki ga gwamnati?
Bai ƙarasa ba, gwamnati ta datsar da abin nan, ta duba da idon basira. Gaskiya waɗanda su wasu ma sun ci bashin a daidai sau ba su biya ba, kuma an dakatar an ce su bi ƙaramar hanya, ya za a yi su biya bashin a daidai sahun nan? An shiga matsala sosai. Gwamnati ta duba ta gani, ta sassauta, ta kyau ta ba da lokaci daga nan zuwa lokaci kaza, ko wata 6 ko 8 ko wata 10 ko shekara. A hankali ana janye a daidai sau, ana shigo da waɗannan, ana janye ana shigowa da waɗannan. Amma aka ce abu farar ɗaya haka, gaskiya akwai matsala, an takura gaskiya.
To masu kallon mu, kun ga abin da ya faru a birnin Kanon Dabo, domin al'ummomi da dama sun tofa albarkacin bakinsu, babu daɗi lafazinsu. Sai mu ce Allah ya kare, kuma ita gwamnati ya kamata ta waiwayo da wuri akan wannan al'amari domin a shawo kansa da wuri, domin kada ya haifar da wasu matsaloli a cikin Najeriya, musamman al'amarin matasa da muka ji suna faɗin albarkacin bakinsu. Masu kallon mu, duka-duka nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin za ku ji ci gaban wannan shiri.
Haske ya